A cikin labaran za a ji cewar ƙungiyar ƙwadago ta buƙaci gwamnatin tarayya ta riƙa biyan ta naira 615,000 a matsayin mafi ƙarancin albashi. Gwamnatin tarayya za ta biya sama da naira biliyan 2 a matsayin diya ga waɗanda aikin titin Lagos zuwa Kalaba ya shafi wuraren ayyukansu. Sannan iska mai ƙarfin gaske ta turnuƙe birnin Kano yayin da aka fara samun saukar ruwan sama a daminar bana a sassa na birnin Kano. A ƙetare, 'yan sandan Turkiya sun kama zanga-zanga sama da mai tan a birnin Santambul a wannan rana ta Laraba. Masaro, assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da wannan lokaci da fatan an yi cikin ƙoshin lafiya wannan ranar ta Laraba 22 ga watan Shawwal shekara 1445 bayan hijira tafiyan halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, da yake nan ga watan Mayu na shekara 2024 miladiya. Gajeren labaran, mai karanta su Abdulmumin Abubakar Tsanyawa. Shugaban ƙasa Bola Tinubu ya ce akwai buƙatar ganin an kyautata wa ma'aikata a Najeriya ta hanyar biyan sa albashin da ya dace da kuma inganta rayuwar su. Shugaban ya bayyana haka ne a cikin saƙon da ya fitar na taya murnar ranar ma'aikata ta duniya, wanda ake gudanarwa duk ranar 1 ga watan Mayu na kowace shekara. Bikin ranar ma'aikatan na zuwa ne lokacin da ma'aikatan ƙasar nan ke kokawa da tsananin rayuwa, tsadar rayuwa kenan sanadiyar tashin farashin kayan masarufi da kuma zubewar darajar kuɗin Najeriya. A cikin saƙon shugaba Tinubu wanda ya fitar ta nan mai taimaka masa kan harkar yaɗa labarai Ajuri Ngelale, ya ce ba wai kawai albashin ma'aikata ya kamata inganta ba, har ma da samar musu da kayan aiki. Shugaban ƙungiyar ƙwadago ta ƙasar NLC Joe Ajaero ya bayyana ƙarin kaso 35 cikin 100 na albashin da gwamnatin tarayya ta ga ma'aikatan ƙasar nan a matsayin abin takaici, inda ya ce kamata a riƙa biyan ma'aikaci naira 615,000 a matsayin mafi ƙarancin albashi. Ajaero ya bayyana haka ne yayin wata tattaunawa da na gidan talabijin a martaninsa da yake yi kenan kan amincewar da gwamnatin tarayya ta na ƙarin albashin ma'aikata tsakanin kaso 25 zuwa 35 cikin 100 a gabaki ɗaya tsare-tsaren biyan albashi na Najeriya. Ajaero ya bayyana cewa mafi ƙarancin albashi na baya naira 30,000 ya daina aiki ne tun a ranar 18 ga watan Afrilu, inda ya da cewar ƙungiyar ƙwadago sun amince da sanya naira 115,000, 600,000 kenan da 15 a matsayin albashin ma'aikata a Najeriya. Ta wani ci gaban kuma, ƙungiyar ƙwadago sun buƙaci gwamnatin tarayya da samar da farashin bai ɗaya na lantarki tare da daina rarraba kwastomomin zuwa rukuni-rukuni. Shugaban NLC da kuma TUC Joe Ajaero da kuma Festus Osifo ne suka bayyana haka yayin jawabansu na haɗin gwiwa bikin ma'aikata ta duniya da aka yi a Abuja. A wata takarda mai ɗauke da sa hannu ko kuma ɗauke da buƙatu 18 kenan da shugabannin ƙwadagon suka gabatar, sun ce sayar da ɓangaren wutar lantarki a ƙasar nan wajibi ne a sake duba a kansa. Bugu da ƙari kuma, gwamnatin wajibi ne ta fito da motocin bas masu amfani da makamashin gas a faɗin Najeriya kamar ta alƙawari. Ƙungiyoyin haka zalika sun kira da dakatar da karɓar kowane irin haraji daga hukumomi da ba na gwamnati ba a matakan jihohi da kuma ƙananan hukumomi da ke yi kenan tsawon shekara guda. To hakan na zuwa ne yayin da gwamnatin tarayya ta ce ma'aikatan ƙasar nan ba za su rasa komai ba, kasancewar sabon tsarin albashi mafi ƙanƙanta ya fara aiki ne tun daga yau 1 ga watan Mayun 2024. Sai dai kuma har yanzu kwamitin tsara mafi ƙarancin albashi na ƙasa bai kai ga daddale tattaunawar da yake kan yi ba. Ƙaramar ministar ƙwadago Nkiruka Onyejeocha ita ce ta bayyana haka lokacin da take gabatar da jawabi ga ma'aikata yayin bikin ma'aikata da aka yi a Abuja. Ta ce abin takaici ne sabon tsarin albashin bai fara aiki kafin wannan rana ba, amma yanzu haka ana kan tattaunawa domin tabbatar da an tattara dukkanin bayanan da ake buƙata nan ba da jimawa ba. A nan Kano kuwa, ƙungiyar ƙwadago ta ƙasar NLC ta yi da buƙatar gaggauta warware matsalar tulin bashi da kuɗin fansho kenan na tsarin taimakekeniya da wasu hukumomi suka ƙi bayarwa, wanda jimillar su ya kai naira biliyan 75 kamar yadda alƙaluma suka nuna zuwa watan Mayun bara. Shugaban ƙungiyar nan Kano kuma da Kabir Inuwa ne ya bayyana haka yayin bikin ma'aikata ta ƙasa wadda aka gabatar a filin wasa na Sani Abacha da ke nan Kano, inda ya ce matsalar na zama babbar barazana ga ma'aikata da suka ritaya.
Kaɗan bayan isar mataimakin gwamnan jihar Kano wanda ya wakilci gwamna Abba Kabir Yusuf wajen taron, aka fara buɗe shi da addu'a, kafin daga bisani ƙungiyoyin ƙwadagon sama da 40 daga ɓangaren gwamnati da kamfanoni masu zaman kansu su gwada tattaki na musamman. Shugaban ƙungiyar ƙwadagon ya ce akwai buƙatar sake gyara kan tsarin albashin ma'aikata, kasancewar da shi suka fi dogara wajen inganta rayuwarsu ta yau da kullum. Ya ko bayyana muhimmancin samar da hukumar gwadawa tsarin taimakekeniyar biyan fansho a jihar Kano da kuma ba wa ƙana hukumomin 'yancin gashin kansu, sai kuma ba wa ma'aikata bashin abin hawa da sauran wasu buƙatu daban-daban. Tare cikin labaran ƙasa da na ƙetaren, gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya ce gwamnatin sa ta inganta walwala da kuma yanayin aiki ga ma'aikata a nan jihar Kano. A cewar gwamna Yusuf, gwamnatin sa ba za ta yi ƙasa a gwiwa wajen tabbatar da ganin ana biyan albashi da kuɗaɗen fansho a kan lokaci don inganta rayuwar al'ummar jihar Kano. Ya bayyana cewa shirye-shirye na kan hanya na samar da tsarin mallakar gidaje ga ma'aikata, inda da cewa idan aka kammala shirye-shiryen, shirin zai ba wa ma'aikata damar mallakar gidaje a kan farashi mai rahusa. Gwamna Yusuf, wanda mataimakinsa kuma da Amina Abdulsalam Gwarzo wakilta, ya bayyana cewa gwamnatin sa za ta ba da muhimmanci ga samar da ci gaba a ɓangaren ilimi da noma da ɓangaren lafiya da sauransu. Gwamna Sheriff Oborevwori na jihar Delta ya ce gwamnatin za ta kafa kwamiti wanda zai duba kan buƙatar yin ƙarin albashi ga ma'aikata da aka yi da tsadar rayuwar da ake ciki yanzu haka a Najeriya. Gwamnan ya bayyana haka ne a jawabin da gabatar yan taron bikin ma'aikata ta bana wadda aka a birnin Asaba a wannan rana. Ya kuma godewa ma'aikatan jihar saboda goyon bayan da suka bayar na kafa gwamnatin su da kuma zaman lafiyar da ke tsakanin su, inda ya ba tabbacin cewar za a magance irin da ke addabar ma'aikata. Ƙungiyar ƙwadago ta reshen jihar Borno ta ce har yanzu ana biyan wasu ma'aikata da suka ritaya jihar ₦4,000 a kowane wata a matsayin fansho. Shugaban ƙungiyar reshen jihar Yusuf Emowa ya bayyana hakan ne a yayin bikin ma'aikata ta duniya a Maiduguri. Yana neman a ƙara don kuɗin fanshon da ake biya domin inganta yawar ma'aikatan da suka ritaya a jihar ta Borno. Inuwa ya kuma kira da aiwatar da mafi ƙanƙantar albashi da biyan albashin da ba a biya ba da kuma ba da tallafin kuɗaɗe a ɓangaren sufuri ga ma'aikatan ƙananan hukumi a jihar ta Borno. Yayin da ma'aikatan ƙasar nan suka bi sauran takwarorinsu na duniya domin bikin ranar ma'aikata ta duniya a bana, gwamnatocin jihar Jigawa sun koka, ma'aikatan su kenan sun koka kan tsaikon da aka samu na biyan su albashin watan Afrilu. Sun ce wannan ya faru ne sakamakon tantance ma'aikata da gwamnatin jihar ke gudanarwa a halin yanzu. Da yake bayyana matsayar ma'aikatan a jawabin sa yau, shugaban ƙungiyar kwadago na jihar Jigawa kuma da Sanusi Alhassan ya bayyana cewar wannan aikin tantancewar ba kawai ya sanya ma'aikatan jihar a halin haƙula'i ba kaɗai, hada dakushe masu fatan biyan su haƙoƙinsu, sakamakon da yawa daga cikin su ma'aikatan an ce na bogi ne. A cewar shugaban kwadagon, duk da akan ka'ida ake yin tantancewar, to sai dai akwai buƙatar gwamnati ta gaggauta gudanar da aikin tantancewar domin biyan su haƙoƙinsu. Hukumar shirya jarabawar shiga manyan makarantu ta ƙasa JAMB ta buƙaci al'umma da su kula da kowane ɗalibi da ke yawo da sakamakon jarabawar UTME ta wannan shekara da aka kammala yi, wadda aka fitar da takarda ta sakamakon ta kenan. A magana da hukumar, Fabian Benjamin ne gargaɗin yau Abuja, inda ya bayyana cewa ba fitar da sakamakon jarabawar a cikin kowace irin takarda ba kamar yadda wasu mutane ke yaɗawa a kafafen yada labarai. Benjamin ya ƙara da cewa hanya ɗaya da za a da duba sakamakon jarabawar UTME ta bana shine ta hanyar tura wasu lambobi da lambar wadda ɗalibi ya amfani da ita wajen rijistar jarabawar. Daga nan ya buƙaci ɗalibai da suka rubuta jarabawar kenan da su bi wannan hanya da aka ambata a baya don duba sakamakon jarabawar ta su, da cewa babu buƙatar ziyarar kowace cibiya domin duba sakamakon. Ministan ayyuka David Umahi ya bayyana cewa yau ne gwamnatin tarayya za ta biya naira biliyan 2 da miliyan 75 a matsayin biya ga masu gine-gine da rusau ɗin da aka yi shafa da gudanar da aikin babbar hanyar Lagos zuwa Kalaba. Umahi ya bayyana haka ne a gana wasa da masu ruwan tsaki a cikin jihar Lagos. Ministan ya bayyana cewa ana sa ran biyan ƙarin diyyar nan da 'yan kwanaki masu zuwa. Gwamnatin tarayya ta ce yanzu haka tana kan aikin sauya kayayyakin da ake amfani da su domin samar da ruwan sha zuwa masu amfani da hasken rana domin rage yawan kuɗin da ake kashewa da kuma ɗorewar samar da ruwan sha a Najeriya.
Minista albarkatun ruwan sha da tsaftar muhalli Farfesa Joseph Osebe shi ne ya bayyana haka yan buɗe wasu ayyukan samar da ruwan sha a ƙaramar hukumar Birnin Kudu da ke jihar Jigawa. Ya ce gwamnatin tarayya ta himmatu wajen alkinta kogunan da ake da su domin magance yanayin da suka shafi ruwa ga al'ummar Najeriya. Shi ma nasa jawabin, shugaban hukumar kula da kogunan Haɗeja da Jama'are ya ce yin amfani da hasken rana wajen tafiyar da kayayyakin samar da ruwan sha zai taimaka wajen alkinta wa ƙasar nan miliyan naira a kowane wata. Ya buƙaci al'ummar da aka samar masu da ayyukan da su kula da su kamar yadda ya kamata, kamar yadda ya yi ƙarin haske da bakinsa.
Akwai gidan ruwa na Birnin Kudu wanda suke shan lita 30 duk awa ɗaya na famfon ɗin diesel. Insha Allah wannan ta zo ƙarshe domin mai gida minista ya bada izini an yi converting wannan system zuwa solar. A yanzu kula litar Birnin Kudu wani gwamnati za ta ƙara cika domin zai sai ɗin naira miliyan 24 duk kullum a duk wata. Wannan yana nufin cewa za a yi sai wajen naira miliyan 270 a kuma Birnin Kudu. A ƙarshe nake kira ga kwamishinan ruwa na jihar Jigawa da shugaban ƙaramar hukuma da su tsaya tsayin daga cewar wannan schemes da aka yi an ci gaba da kula da su, a yi wa community da jama'a nasiha da akwai da wannan, domin kayan nan ba na minista ba ne, ba na gwamna ba ne, ba nawa ba ne, nasu ne.
To shi kuwa ƙaramin ministan harkokin tsaro a ƙasar nan Bello Matawalle ya buƙaci haɗa hannu wajen samun bayanan sirri tsakanin gwamnatin Najeriya da kuma ƙasar Amurka domin magance matsalar ayyukan ta'addanci a Najeriya. Ministan ya bayyana haka ne yayin da ya karɓi bakuncin mataimakin sakataren harkokin tsaron Amurka Jennifer Zakriski da tawagar ta yau. Matawalle ya ƙara da cewa bayanan sirrin da Amurka ke amfani da su wajen gargaɗi ga 'yan ƙasar ta mazauna su ƙasashe, Najeriya na buƙatar irin su domin daƙile hare-haren 'yan ta'adda. A nata ɓangaren ta bayyana jin daɗin ta tare da tabbatar da cewa Amurka shi take da ta taimaka wa Najeriya kan harkokin tsaro. Gwamnatin jihar Benue za ta ƙaddamar da rundunar dakarun tsaro ta musamman har guda 10,000 ƙoƙarin ta taimaka ƙoƙarin hukumomin tsaron jihar wajen magance rashin tsaro a jihar ta Benue. Gwamna Hyacinth Alia ne ya bayyana haka yayin wani taron masu ruwa na jam'iyyar APC da aka gudanar a fadar gwamnatin jihar da ke birnin Makurdi. Ya ce ƙaddamar da rundunar za ta taimaka wajen samar da tsaro a garuruwa tare da bawa manoman karkara damar yin noma a gonakin su ba tare da wani zulumi ba. Ya kuma ce gwamnatin sashe take ta samar da motocin sintiri tare da babura waɗanda za a riƙa yin amfani da son inganta sha'anin tsaro a jihar baki ɗaya. An gudanar da tiyatar ciwon ƙoda da wani fitsari ta hanyar amfani da fasahar hasken radiation laser da ake yi ta saman fata a asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano da ke nan birnin Dabo. An samu nasarar yin wannan aikin ne da agajin asusun bada tallafi na manyan makarantu a ƙasar nan TETFund. TETFund ta samar da kayan aiki ga asibitin na AKTH, sannan ya tattaro likitoci daga asibitocin jihohi shida na arewacin Najeriya, inda aka ba su horo kan aikin yadda ya kamata da sabbin na'urori da ke amfani da fasahar ta laser. Farfesa Sani Aji daga Jami'ar Bayero da ke nan Kano ya bayyana muhimmancin da fasahar ta laser ke da shi wajen sauƙaƙa aikin tiyata a kimiyyance. Yin amfani da fasaha ta laser a asibitin Malam Aminu Kano ya nuna babban ci gaban da aka samu a ɓangaren likitanci, wanda kuma hakan ya bada ƙofar ƙara inganta fannin lafiya a Najeriya. Ƙarfe 7 da mintuna 13 a unguwar Kundila da kuma Unguwa Uku a nan Kanon Dabo. 6 kenan da mintuna 13 agogon GMT da Ghana. To labaran ƙasa da na ƙetare ake sha kai tsaye daga nan Arewa Rediyo, faɗar a yanka mita 93.1 zangon FM. Za ku iya bibiyar ma shafukan sada zumunta na Facebook da kuma Instagram kan Arewa Rediyo 93.1. Maraban ku da ƙetare, Kenya ta sa an kwashe masu yawon buɗe ido da kuma ma'aikata da ke fitaccen wurin shakatawar nan na Masai Mara bayan da ambaliyar ruwa ta shafi wurin. Sama da wuraren kwana ne ruwan ya mamaye bayan da tekun Talek ta yi ambaliya ranar Talata. Har yanzu dai akwai fargaba cewar ruwa ya tafi da wasu daga cikin dabbobi da ke wannan wuri. Shugaban 'yan sanda na yankin Kipochi Mesha, yayin da yake zanta da manema labarai, ya ce wurin ya lalace sosai. Hukumar ba da agaji ta Red Cross da ke ƙasar ta ce har yanzu ba tantance adadin mutanen da ke makala a cikin gurin ba, amma kuma ya nasarar ceto akalla guda 36 da jirgin sama, yayin da kuma aka ceto 25 ta kwale-kwale. Jami'an 'yan sanda Santambul na Turkiyya sun yi amfani da hayaƙi mai sa hawaye da kuma harsashin roba Domin tarwatsa masu zanga-zangar da suka yi yunƙurin ɓallata katangar jami'an tsaro da aka yi domin hana su shiga birnin Taksim a ƙoƙarin gwamnati na hana yin tattaki ranar ma'aikata. Ministan cikin gida Ali Yerlikaya ya ce an kawo mutane 110,000 a yau. Jami'an 'yan sanda sama 40,000 ne aka tura zuwa wajen lungu da saƙo na birnin domin hana yin zanga-zangar, bayan da shugaban ƙasar Recep Tayyip Erdogan ya ce babu wata zanga-zanga da aka saba gwarawa duk shekara da za a yi a wannan rana. Jami'an 'yan sandan sun yi artabu da masu zanga-zanga kusa da yankin Saracen, inda suka riƙa amfani da hayaƙi mai saka hawaye da kuma rasashin roba domin tarwatsa masu zanga-zanga.
Kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Yayin da ake ci gaba da fama da kalubalen ƙarancin man fetur a Najeriya baki ɗaya, kwamitin majalisar wakilai kan albarkatun mai ya kira ga hukumomin tsaro da su kama masu ɓoye man fetur a ƙasar nan. Hakan dai na zuwa ne lokacin da kwamitin ya baiwa 'yan Najeriya tabbacin cewa binciken da ya bayyana cewa akwai man fetur, inda ya da cewa ana kan gyara kan matsalolin kuɗi da haddasa samun ƙarancin matsalar mai kenan. Shugaban kwamitin Ikenga Ugochinyere, wanda shine mataimakin shugaban kwamitin kenan, ya bayyana haka da yake magana yan gana da manema labarai a Abuja. Ya ci duk wani isasshen man fetur da zai isa dukkan al'ummar ƙasar nan na tsawon kwanaki 30 yanzu haka akwai shi a Najeriya, sai dai kawai an samu tsaiko ne wajen dakonsa da kuma yadda ake rarraba shi ga 'yan kasuwa sakamakon matsalar da aka samu ta ɓangaren jiragen sufurin man. Kwamitin ya ko baiwa 'yan Najeriya tabbacin cewa za a shawo kan matsalar nan da 'yan kwanaki.